Jifa, jifa, jifa. Malam, idan Zaid bin Harisa ta ya sa bargon nan yana karewa, dutsen sai ya fasa bargon ya dake kafarsa. Malam, sai ga kafa shugabanmu ma jini take, ga zafin rana. Makan ma aka ce wallah ba zai dawo ba. Sai da Mut'imu ɗan Adi ya tsaya masa ya ce ni a cikin zummata zai dawo. Ga tsawon tafiya kilomita 150 ci tafiya ya taho. Ya ce Ubangiji ka canja mun wannan tsarin. Ko? Ta addu'a yi a gonar Ibn Rabi'a, ya ɗaga hannunsa. Ya ce Allah ina so ka kawo min liɗafinka, ka kawo min afuwarka, wannan hali ka ɗauke min shi. Kaga buƙata ta yi girma ko? To shi ke. An yi jifa a ɗaifa, abu ya faru. To shi shugabanmu ba wani yake bari ya rarrashe shi ba, Allah ne ke rarrasa sa. Allah ne ke masa rarrashi. Kuma Allah shi ne inna Allah huwa maulahu. Ko? Eh, huwa maulahu. Allah shi ne maulansa. Ka san idan aka zo sha'anin aure an samu saɓani tsakanin mata da miji, Allah cewa isu su aiko waliyi, wannan ma ya aiko waliyin miji, a aiko waliyin miji, a aiko waliyin mata, a yi magana ko? To shi ko a nan na shugaba sai Allah ya ce inna Allah huwa maulahu. Allah ya ce akan magana auren annabi Allah shine maulansa. To kaga abin da ya faru a yawa sun shigo da ni. Kaga abin da ya faru a nan zai zo ya faru. Abin da ya faru a Ɗa'if da shugaba yi wannan addu'a, na kowa ya ji dai abin da ya faru ko? Yanzu wannan mutum ne don yana da ƙarfin ilimi zai iya ganewa. Sai ga mala'iku sun zo, mala'ika ya zo ce da shugaba, ya Rasulallah, ga mala'ikan dutse an ce in rako shi, yana da bayani da kai. Ya zo ya ce da shugaba, ya Rasulallah, mutanen ɗa'ifa da suka jefe ka, suka yi maka rashin ladabi, to an ce duk abin da kake so yanzu ma in kana so zan ɗauko akshabai, wasu ma kama kan dutsuna ne guda biyu, an ka je hanyar ɗaifa za ka gan su a yau ma suna ne. Ya ce an ce in ɓaɓɓako su, in ɗaga, in buga musu. Ka yadda? Shugaba ya ce sai kai baka san ko ni waye ba. Ya inni lam ub'as la'ana, ni ai ba aiko ni in tsine wa kowa ba. Ce ni bu'istu da'iyan wa rahma, ni sunana da'iyan lahi. Kaji fa